Nijar mai makwabtaka da Najeriya, jami'an tsaron ƙasar ne suka samu nasarar cafke wani ƙasar gumin ɗan ta'adda da ke zama ɗaya daga cikin 'yan bindigar da gwamnatin Najeriya ke nema ruwa a jallo. Kamun mutumin da ya yi matuƙar ƙaurin suna wajen kisa da garkuwa da mutane da satar dabbobi zai taimaka sosai wajen karya lagon 'yan bindiga a yankunan kan iyakokin ƙasashen biyu. Daga jihar Tawa, wakilinmu Isu Maman ya aiko mana da wannan rahoto.
Bello Kacalla Mai Daji dai na ɗaya daga cikin 'yan ta'addan da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba da sammacin kamun su a la'akari da ayyukan ta'addancin da suka sa suka yi ƙaurin suna, musamman a yankunan jihohin Sokoto da Zamfara da ma a waɗansu garuruwan iyakokin Nijar da Najeriya. Rahotanni daga yankin Birnin Konni sun tabbatar da rundunar 'yan sandan yankin ce ta samu nasarar carke shi bisa ga bayanan sirri a garin Tsarnawa da ke kusa ga Birnin Konni, kamar yadda mun kai Amadu, wani ɗan jarida mai sharhi akan al'amuran tsaro, ke tabbatarwa tashar DW.
A lokacin da aka mashi dai bisa ga wasu bayanan sirri ne, tunda ba a yi wata musanya wuta. To kaga da duk alamu dai bisa ga wasu bayanan sirri ne aka kama shi, tunda ba a yi musanya wuta ba.
Shi dai Bello Kacalla Mai Daji ya yi ƙaurin suna sosai wajen sace-sacen dabbobi da garkuwa da mutane da karɓar diya, musamman a lokutan ayyukan gonakai. Mazauna yankin na ganin wannan ba ƙaramar nasara ce ba aka yi ga yaƙin da hukumin ƙasashen biyu ke yi da ta'addanci, in ji Muhammad Tahiru, wani mazauni garin Birnin Konni.
Lalle azimin a yanda suke tada ma mutane hankali, su hana su noma, ko kuma in ka samu ma abincin ya kai a hana ka kaɗi ba a sunan da yarjejeniya sai ka ba da wani haraji, kuma shi kin kanshi ma a tsorace, in ba haka nan ba a hallaka ka akan ranka. Kenan wannan abin zai iya kawo kwanciyar hankali a cikin tashin hankalin da ake ciki. Kama shi hanya ce mai ƙarfi don wadda za a samu sirrin sauran 'yan uwan shi.
Tuni dai mutanen yankin suka fara nuna farin cikin su la'akari da barnar da yake yi da yaransa. Alhaji Muhammadu Hashim na ɗaya daga cikinsu.
Abun da gurin su su kama mutum su tahi ka ba su kuɗi, suna barazana da rayukan mutane tsakanin Gada, Konni, Illela, Arnawa, duk yankin nan da nan wajen Ruwa Hinduma da Tangaza. Kama wanga mu ga ganin mu farin ciki na gare waɗanda ai yara ne bayanai su ji tsoron Allah su bar wannan aika aika. Yau gashi duk abin da ka challaka yi, yau gashi an waye sahiya yana ga hannu. To menene riba tai ta yin wannan aiki?
Hatta direbobi masu sufuri tsakanin ƙasashen biyu sun nuna yadda a can farko suke cikin zaman ɗarɗar, sai dai kamun Kacalla Mai Daji zai kawo sauƙin sufuri tsakanin ƙasashen biyu, in ji Hafizu, wani direban Konni Sokoto.
Da an ga kama wanga babban tantiri, muna cewa mun gode ma Allah sosai, saboda ko da yaushe in ka kama hanya za ka tahiya, wallahi kana jin hannunka ga gaba, saboda ko yaushe tunaninka sama hayan nan kana iya haɗuwa da barayi su kashe ka ko kuma su sace ka su ce sai an kawo miliyoyi.
To dama dai wannan ba shine karo na farko ba da jami'an tsaro a Nijar ke samun nasara akan miyagu a yarjejeniyar haɗin gwiwar da ƙasashen biyu ke yi, matakin da ke taimakawa ga rage ƙwarin gwiwa ga 'yan ta'adda, a cewar Munkaila Amadu, masharanci akan al'amuran tsaro.
'Yan ta'addar da yawa wanda ke shigowa nan yankin mu nan Konni ana samun nasara bisan su. Kamun Kacalla Mai Daji lalle zai kawo sauƙin hare-hare da sace-sacen bisashe, kuma zai kama al'umma sauƙi domin za su koma ayyukansu na yau da kullum. Wannan kamun nashi zai rage ma magoya bayan shi karon gwiwa. To da yau ko ina kaga tsakanin Nijar Nijeriya su yan ta'adda suna samun matsin lamba, kuma wanga yana nuna cewa lalle jami'an tsaro na ko ina suna iyaka ƙoƙarin su.
Rahotannin da ke fitowa daga yankin sun bayyana cewar jami'an tsaron sun tusa ƙeyarsa ya zuwa cibiyar yaƙi da ayyukan ta'addanci da ke babban birnin Yamai. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na rana. Za a iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa. Gaba kaɗan shirin zai leƙa Chadi da kuma Burkina Faso, amma kafin nan.